Duk lokacin da kasuwa take tafiya, tana tafiya up ko tana yin sama, ma'ana tana tafiya uptrend kenan. Haka idan tana tafiya ƙasa, tana tafiya downtrend. So wannan shi yake nuna cewa akwai buyers sannan akwai sellers. So lokacin da kasuwar take yin sama, ana buying kenan, ma'ana kasuwa tana tashi ana siya. Idan kuma tana yin ƙasa, ma'ana downtrend kenan, ma'ana ana selling, kasuwa tana faɗuwa. So a wannan strategy, in Allah ya yarda, zan nuna mana 80% win rate, wanda idan dai har ka riƙe shi, to za ka dinga samun 80%, kana winning na 80% idan ka tsaya ka bi a hankali. Wannan strategy ba wani abu ba ne sai dai a strategy da za mu yi amfani da impulsive and da kuma corrective. An riga an gano cewa a lokacin da akwai kasuwa, akwai traders guda biyu: akwai patient traders, akwai impatient traders. So a lokacin da kasuwa ta yi impulsive, to a lokacin da ta juya, misali ta tafi ta yi ƙasa, misali in ta dawo ta ɗan numfasa, to wannan shi ake kira corrective, wanda a wannan lokacin ne impatient traders suke rasa kuɗi a kasuwa. So in Allah ya yarda, a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da zaka bi ka gane wannan movement na kasuwar, sannan ka samu ainihin riba a ciki, kuma ka ɗan samu na kashewa idan ka tsaya ka mai da hankali kuma ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan kafin na shiga cikin bidiyon, akwai ɗan gargaɗi da zan bamu. Wannan strategy ɗin dole sai ka tsaya ka kula, ka gwada shi, ka gane me da me da me nace, ka saurari bayani na daki daki, wanda idan baka gane wani abu ba, ko dai kai tambaya a cikin group ko kuma ka ajiye a comment box, gashi nan ka ajiye min tambayar, insha Allahu zan amsa kuma zan baka bayani. So amma abin da nake so da kai, dan girman Allah, ka tsaya kai backtesting, ka gane, sannan ka tafi abin da yake a ciki. Ba zan yi covering wasu abubuwan ba, amma dai strategy zan yi bayanin step guda uku wanda za ka yi amfani da shi sannan ka samu na kashewa a kasuwa. Burina shine ƴan uwa mu Hausawa da gaba ɗaya su dinga amfana da wannan harka namu na kasuwan forex. Kada ka ce ba za ka iya ba, za ka iya. Akwai link a description idan kana so ka buɗe ainihin live account wanda broker da na yi mana recommending mu dinga amfani da su insha Allahu. So a yi sauraro lafiya. A kai tsaye insha Allahu yanzu ga mu nan a MetaTrader 4 kamar yadda kuka gani, kuma kowa ya san MetaTrader 4 ita ce ainihin platform ɗin da yake ba mu dama mu haɗu a cikin wannan kasuwa, yanda duk duniya suke haɗuwa su yi trading da selling. Idan baka da Android, idan baka da computer, Android phone za ta iya ma wannan aikin. So ga ni nan a cikin MetaTrader 4 yanzu kamar yadda kuke gani, analysis ne da na yi na bidiyo da gashi nan yanda na nuna price, gashi nan ya riga ya tafi ƙasa. So kada ka ce lalle lalle sai ka yi yanda nake so, ina ɗan ba mu hanyoyin da za mu samu ne. Yanzu abin da zan yi, zan cire gaba ɗaya wannan ainihin wannan zane-zanen nawa, ko in ce analysis ɗin nawa, zan cire shi sai na nuna mana yanda wannan strategy yake aiki. Kada ka manta cewa duk abin da aka ce strategy ne, sai ka gwada shi tukunna, ka gane menene matsalolinsa, menene problem, menene. Amma kamar yadda na gaya mana, wannan strategy ɗin na yi testing ɗinsa, yana da 80% win rate. Idan ka samu 60% na win rate ma na strategy, to za ka samu alkhairi matuƙar ka mai da hankali a kansa. So wannan yana da 80% win rate, wanda nake ba wa mutane shawara, idan baka samu strategy da yake maka aiki a wannan channel tawa na Mu Koyi Forex TV channel ba, to lalle lalle baka mai da hankali ba ne. A wannan version 3 da nake yi na videos ɗinmu, na taƙaici ne akan koyar da strategy wanda mutum zai fara shiga kasuwa yana samun alkhairi. Sannan idan kana da sha'awar shiga mentorship group ɗina, yana nan, zaka iya mana magana ta private, sai mu shiga a wannan mentorship ɗin, sai a gaya ma yanda ake register insha Allah. So amma kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, zan buɗe MetaTrader 4 ɗina, zan goge wannan zanen gaba ɗaya domin na fara bayani akan wannan strategy ɗin. So yanzu gashi nan, step na farko da zan yi, zan goge waɗannan abubuwan. Ga su nan duk na goge zane. So yanzu clean chart ɗina zai zama clean kenan. So Abin da nake so mutum ya lura shine a kasuwa ba ta tafiya in a straight line. Ba za ta taɓa tafiyan maka in a straight line ba, wai dogon layi haka kawai ta zo kasuwar wai ta maka dogon layi haka ta tafi, kuma in ta tashi juyowa haka, ma'ana idan za ta yi downtrend ta juyo maka haka. No, dole tana tafiya ne in zigzag. Zigzag shine tafiyar da take, ma'ana tana tafiya, misali tana tafiya kamar tafiyar maciji har ta je inda za ta je, sannan idan za ta dawo ma tana tafiya a wannan tafiyar. So wannan tafiyar da take yi in zigzag shi ake kira misali correct impulsive and corrective. So lokacin da kasuwa take impulsive move, a nan ne smart money suke shiga kasuwa suke wannan trading ɗinsu. Lokacin kuma da take corrective, a nan ne ni da kai a misali retail traders suke shigowa kasuwa, kuma a nan mostly mutane suke rasa kuɗinsu. So ta yaya za a yi mu shiga wannan kasuwar mu ma mu bi traders waɗanda suke trading smart money? Shine ma'ana mu bi su ta impulsive move insha Allah. So wannan shine abin da zan nuna mana. Step na farko, abin da zaka fara yi, step na farko, first step, dama na gaya mana in a three step zan yi wannan bayani. So step na farko abin da zaka fara yi shine zaka fara dubo direction na kasuwa. Ina kasuwar take yi? Shin tana tafiya up trend ne? Tana yin up trend ko kuma tana tafiya down trend? Idan ka riga ka gama ka gano cewa kasuwa tana yin up trend ko down trend, ma'ana direction na kasuwa kenan. Ka riga ka gano ina kasuwa take yi. Ka gama step na farko kenan. So step na biyu, sai ka samu area da za ka yi analysis ɗinka a kai. Sai ka zo ka ɗauki a box. Step 2, za ka ɗauki box ɗinka, misali ka danna. Na nuna mana yanda ake amfani da waɗannan box ɗin ba. Idan baka gane ba, akwai bidiyo a description gashi, ko kuma wannan bidiyon na sama, ka je ka kalla, insha Allahu za ka gane. So step na biyu, za ka nemi area da kake so ka yi a wannan trading ɗin. So a wannan case ɗin zan yi amfani da iya wannan area insha Allahu. Bari in canja masa kala, zan sa masa kala. Bari in ba shi wannan yellow kala ɗin saboda ya fi fitowa, na fi misali da shi, ko kuma bari in canja masa wani kalan da kowa zai zama visible sosai. Gashi nan, bari in ba shi wannan. So gashi nan, still dai bai fito ba. Bari in ƙara canjawa. Gashi nan misali, sai na zo na saka wannan. Bari in sa shi a cikin box kawai, in zagaye shi da box don kowa ya gane me nake yi. So gashi nan na saka wannan area. Step na biyu kenan. Step na uku, zaka zo ka yi analysis ɗinka. To analysis ɗin shine zaka fitar da impulsive move ɗinka. Impulsive move, zaka zo kai shading ko ina. Idan kai shading ko ina na impulsive move, sai kuma ka zo ka fara a trading. So yanzu zan fara nemo impulsive ɗina. Bari in ƙara expanding box ɗin zuwa nan. So ta ya zaka gane impulsive? A yanda ake gane impulsive, zaka nemi candles, significant candle, lokacin da kasuwa ta yi dropping, a misali ta yi dropping da candles guda uku, ba ga uku ko huɗu, ya danganta da yawa. So zaka nemo wannan. So don haka yanzu zan fara neman su nan, sai ka zo ka saka masa kala. Gashi nan, wannan impulsive ne. Gashi nan shading. Na zo na ƙara sa masa wannan kalar impulsive. Sai in ƙara zuwa in ƙara nema ina kasuwa ta ƙara yin down, sai na ƙara dannawa misali, sai na ƙara sakawa. Gashi nan, mun sani cewa kasuwar tana down trend ne. Gashi nan impulsive. Sai na ƙara zuwa na ƙara nema ina kasuwa ta ƙara, sorry, sai na ƙara nema ina kasuwa ta ƙara yin down, sai na saka. Gashi nan, saboda me? Za mu tafi ne da trend, ina kasuwa take direction ɗinta. Gashi nan impulsive. Idan ka gane, insha Allahu, ka tsaya kai practice, za ka ga abin da nake gaya ma impulsive. Impulsive kuma ba wai lalle lalle wai a dole sai candle iri ɗaya ba. So amma za ka nemi candles ɗin da suke tafiya. Wannan guda biyu ne a nan impulsive. Wannan ma is an impulse. Wannan ma is an impulse. Wannan ma is an impulse. So gashi nan na fitar da impulse ɗina kamar yadda kuke gani. So step na uku, zaka zo sai ka zana trend line ɗinka, ka jawo trend line, ka jawo trend line. Shine step na uku, saboda mun gaya mana down trend take. So tunda na riga na jawo trend line, abinda zan yi la'akari da shi yanzu, Zan yi la'akari da ainihin a wannan trend line ɗin nawa ne. Wannan trend line ɗin nawa ne zan yi amfani da shi. So duk lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa jikin wannan trend line ɗina, to lalle lalle zan yi selling ne. An gane? Step na uku kenan, zaka zo ka zana trend line. So step na huɗu, yaya za mu yi entry a wannan strategy ɗin har mu samu 80% win rate? Step na huɗu. Step na huɗu lalle a nan logic yake zuwa. Logic ɗinka yana zuwa. A nan logic yake zuwa. So akwai hanyoyi guda biyu da ake entry a wannan strategy ɗin. Hanya ta farko, za ka iya amfani da misali za ka iya amfani da candle counting. Za ka iya counting candle guda biyu zuwa uku zuwa huɗu, maximum candle guda huɗu. Lokacin da kasuwa ta yi wannan drop ɗin, ta yi drop ɗin nan, so sai ka fara ƙirga candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka yi entry. Wannan risk entry kenan. An gane? Risk entry kenan. Wannan shine entry na farko, type na entry na farko. Type na entry na biyu kuma za ka yi amfani da me? Trend line. So amma yanzu zan nuna mana ta ya za mu ɗauki wannan risk entry ɗin. Na farko, za ka zo ka nuna ina impulsive move ɗinka, gashi nan. So a impulsive move sai ka duba candles guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ce entry, sai kai selling, sell, gashi nan. So na riga na yi selling, kun gani? Dan haka da na yi selling, gashi nan kasuwa ta tafi. An gane? Wani impulsive move ɗin kenan. So don haka sai kasuwa ta ƙara mani impulsive move ɗin, sai na ƙara zuwa na ƙara ƙirga candle ɗaya, biyu, uku, ga huɗu, sai na yi selling. Kun gani? Da na ƙara selling, gashi nan kasuwa ta ƙara tafiya. Still sai na ƙara tafiya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai na ƙara selling a nan. Gashi nan kasuwa ta ƙara tahowa. So still idan kuka taho a nan, za ku gani lokacin da kasuwa ta yi impulsive, misali impulse, sai na ƙirga how many candles? One, two, three, four, kawai sai na entry. So gashi nan kasuwa ta yi ƙasa. An gane? So wannan shine risk entry kenan, risk entry wanda za ka ƙirga candle kai tsaye, kawai ka ƙirga ka tafi. Sannan akwai wasu abubuwan da ake ƙara la'akari. So don haka bana so ne confusing ɗinka. Wannan strategy na gaya mana yana da 80% win rate, 80% win rate yake da shi. So idan ka tsaya ka maida hankali, ba ruwana, ni dai na riga na gama. Kada ka ce wai baka da kuɗi ko baka samun wasu abubuwa ko waye waye. Abun nan ba shi da daɗi as for a starting. Idan ka tsaya ka iya kuma za ka samu alkhairi. Gashi kamar kullum impulsive, mu ƙirga how many candles? Guda huɗu, one, two, three, four, sai kai entry. Kun ga nan duk wick ne, sai kai entry. Definitely kasuwa za ta baka ko da dala, ya danganta da yawan da ka shiga, dala biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Nan ma impulsive ne. Gashi nan impulsive, sai mu ƙirga how many candles? One, two, three, four, sai ka shiga a nan. An gane? So gashi nan, kun ga nan wannan ne. Kar ka tsorata dan kasuwa ta ƙara sama. So gashi nan idan ka ce lalle lalle, so shikenan. Wannan shine bayanin ainihin entry na farko, that is risk entry kenan. Shi kuma ainihin confirmation entry shine za ka yi amfani da misali lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa wannan trend line ɗin naka. So a duk lokacin da aka samu impulsive, za ka jira kasuwa ta taɓa layinka a confirmation entry kenan. So kar ka ce ban baka entry ba, kar ka ce ban baka entry ba. So don haka yanzu za ka jira impulsive. To a nan ba ƙirga candle za ka yi ba, za ka yi la'akari da layinka ne. So sai ka jira kasuwa ta taho, ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi nan kasuwa ta taɓa, kawai sai ka entry. Da ta taɓa layinka kawai sai ka entry, direct entry kenan. An gane? So gashi nan ta ƙara wani impulsive ɗin, sai ka ƙara ƙirga ɗaya, biyu, ok, ba sai ƙirga ba, sai ka jira ta ta zo ta taɓa layinka, sai ka entry. Ta ƙara wani impulsive ɗin. So bambancin su da wancan entry ɗin, wani lokacin kasuwar za ta yi tafiya, ta yi ta tafiya, ta yi tafiya kafin ta dawo. So kaga lalle lalle a sai ka jira ta ƙara dawowa. So don haka ni wanda na fi bada sha'awa a kai, in ka tsaya kai practicing, ka tsaya kai practicing, ka gano wannan yanda abar take tafiya, so za ka samu a ainihin misali za ka samu hanyoyin da za ka samu entry kala-kala. So ni na fi yin amfani da ainihin risk entry, entry type 1 kenan, entry type 1.
Entry na biyu kenan. Na gaya mana rules guda huɗu ne. Rules guda huɗu su za mu bi. Gashi nan wannan. So gashi misali na uptrend kenan, na downtrend kenan, lokacin da kasuwa take down. To yaya misali kuma yanda lokacin da kasuwar take tafiya up? Eh, lokacin da kasuwar take tafiya up shi ma ba wani bambanci ba ne. Kamar dai yanda muka yi bayani a baya, za ka zo ka zana downtrend ɗinka tunda na gaya mana. Okay, za ka zo ka fara fitar da impulsive move ɗinka ne. Za ka fitar da impulse ɗinka. So don haka yanzu kasuwa tana sama, ga impulse ɗinmu na farko. Sai mu ƙara nema ina wani impulse ɗin, ga impulse ɗinmu na biyu. Sai mu ƙara nema ina wani impulse ɗin, ga impulse ɗinmu na uku. Sai mu ƙara nema ina impulse ɗin, ga impulse ɗinmu na huɗu. Sai mu ƙara nema ina wani impulse ɗin namu, gashi na wannan impulse ne, sorry, wannan ne impulse ɗinmu. Sai mu ƙara nema ina wani impulse ɗin, shi wannan impulse ne. Sai mu ƙara nema ina wani impulse, wannan impulse ne. So don haka yanzu gashi nan mun nemo impulse ɗinmu, shine step na farko dama. So step na biyu, za mu zo mu zana trend line ɗinmu. Sai mu zo mu zana trend line. Aka ignoring wick. Gashi nan mun zana trend line. Wannan shine step na biyu. Step na uku na gaya mana shine entry. Ta yaya za mu yi entry? Kowa ya riga ya sani a nan buying za mu yi tunda kasuwa sama take. Na gaya mana cewa idan tana moving up, to tana uptrend kenan. Idan tana moving down, tana downtrend kenan. So don haka yanzu kowa ya san cewa kasuwa a ƙasa za ta, sama za ta yi. So don haka yanzu sai mu zo mu yi amfani da me? Risk entry, entry type 1. Za ka ƙirga how many candles na faɗa. Idan har aka samu impulsive mai ƙarfi mai yawa, to za ka iya ƙara adadin candles ɗin da za ka ƙirga. Za ka iya kai shi kamar guda 8 zuwa 10. So don haka yanzu a nan za mu ƙirga candle kamar guda 10. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Gashi nan, sorry. Gashi nan. So a nan za mu yi buying. So sai ka wannan impulsive ne. In kai buying, ma'ana da kai za a tafi nan kenan. Sai ka jira sai kasuwa ta ƙara dawowa. Amma in kai buying, za ka taking profit ɗinka. An gane? Na yi bayani a ciki a group yanda ake taking profit. In ma baka gane ba dai, so ka nemi wanda yake cikin premium mentorship group ɗina, zai gaya ma ya ake taking profit insha Allah. So amma dai na yi bayani a wannan bidiyon na sama. So gashi nan, to ka shiga entry, sai ka dawo misali sai ka ƙara ƙirga. Gashi nan, nan impulsive ne. A sai ka yi entry. Gashi nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, za ka shiga sai ka yi entry, impulsive ne. Sai ka ƙara ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, sai ka ƙara buying a nan, buy. Gashi nan za ta dawo, ta dawo, ta dawo, sai ka ƙara buy. So wannan entry na biyu kenan. So entry na farko kenan. Entry na biyu kuma za ka jira kasuwa ta zo ta taɓa maka layi, ta taɓa wannan layi, ta taɓa wannan layi. An gane ai. So wannan shine a strategy da yake ɗauke da 80% win rate. 80% win rate. Idan ka duba, ka je ka duba, za ka ga gaba ɗaya kasuwan forex ɗin a haka take tafiya. Gaba ɗayanta. Bari in ƙara nuna mana wani abu. Idan kuka kula, nan impulsive ne. In kuka kula, nan ma impulsive ne. Kuka kula, nan ma impulsive. In kuka kula, nan ma impulse ne. So sai ka zo ka ƙirga how many candles kake da su. A nan a wani lokacin za ku ga kasuwa ta zo tana ranging. Gashi nan wannan ranging ne. An gane? So kuma na yi bayani ya ake trading ranging market. Ranging market, idan kasuwa ta zo ta yi breaking range, za ta dawo ta yi pullback. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ta dawo ta ci gaba, sai ta ci gaba da sama. So wannan strategy ne mai ƙarfi. Gashi nan na nemo impulse. Step na biyu, za ka zo ka zana trend line. In ka zana trend line, step na uku, sai ka zo ka entry. Entry type 1, akwai entry na farko shine za ka zo ka duba, ka ƙirga candles guda huɗu ko biyar, 1, 2, 3, 4, sai ka entry buy. Za ka ƙara wani impulsive ɗin 1, 2, 3, 4, sai ka yi buy. So amma akwai lokacin da kasuwar za ta yi ƙasa, sai ka yi buy 1, 2, 3, 4, buy. Gane? So wannan shine insha Allah. So still bari in ƙara ba mu wani misali. Wani zai yi tambaya ya ce, to lokacin da aka samu kuma dogon candle fa, Dogon candle aka samu, misali kamar wannan candle ɗin, kamar wannan candle ɗin daga nan zuwa nan, kamar wannan candle ɗin. Eh, a strategy irin wannan ana amfani da probability ne. Sai ka ƙirga candles, na gaya mana ka ƙirga candles, sannan kuma a nan candle formation yake zuwa. Idan baka da ilimin candlestick formation, so wannan shi ma insha Allahu bidiyo yana nan zuwa, ta ya ake gane candles ɗin da suke nuna reversal. Idan ba haka ba kuma ka koma bidiyon nan na sama, na yi bayani tun a version 1, kuma wannan version 3 ne. So kuma kun ga in muka ce za mu dinga dawowa, ba a ma ɗauki abun da mahimmanci ba kenan. So na yi bayani akan yanda ake trading. So candle irin wannan, candles irin wannan, tafiyar da kasuwa take, shin shi ma impulsive move ne? Eh, impulsive move ne. Duk lokacin da kaga candles iri ɗaya, to yana nuna nan shine direction ɗin da kasuwa take bi. An gane ai. So gashi dai yanzu na riga na bamu wuƙa da nama. Abin da ya rage shine ka tsaya ka gwada, ka zo ka yi, ka ci arziki a wannan kasuwar. Wannan channel tamu, ina kawo mana abubuwa ne domin mutanen mu su amfana. Ka tsaya ka zo ka ci arziki. Idan ka ci arziki, insha Allahu ka bar arziki inda yake. So wannan shine. Kuma ina jin zan dakatar da wannan bidiyon a nan. Kar ku manta ku danna like da subscribe. Sannan idan kana da sha'awar shiga mentorship group wanda akwai strategy kala-kala da zan koyar, na gaya mana cewa ina koyar da smart money concept, ina koyar da high liquidity zone, ina koyar da sniper entry, sannan ina koyar da ainihin scalping strategy, sannan ina koyar da hit and run. Wannan hit and run sabon strategy ne da na riga na fitar da shi, wanda shi abin da za ka yi, misali in ka ga dama ma, misali ka je wajen mai Indomie, a lokacin za ka iya a buɗe trade, ka samu abin da za ka samu, kai withdrawing, ka sai Indomin nan ka tafi. Shi ake kira hit and run strategy. So idan kana da sha'awa kuma ka san za ka mai da hankali a wannan kasuwar, za ka iya mini magana. Akwai number waya a wannan logo, ga shi za ku ga yana blinking akan wannan bidiyo ɗin. Za ka iya mun magana, ko kuma ba haka ba, akwai link a description na wannan bidiyo ko kuma na wannan channel na group ne, za ka iya joining insha Allah. Wannan kuma group, still ina gaya wa mutane cewa muna nan za mu yi ainihin Zoom meeting wanda zan ɗauki awa ɗaya ina amsa tambayoyin mutane, sannan ina ba mu ainihin bayani akan duk abin da mutum bai gane ba, kowane strategy yake aiki da shi insha Allah. So wannan shine. So abin da zan gaya mana shine, kusan kafin na karkare bidiyon, shine kowa ya je yayi backtesting wannan strategy ɗin na gaya ma, sai ka gwada wane entry ne yafi maka sauƙi, shin risk entry ne ko kuma confirmation entry? Saboda na gaya mana akwai entry guda biyu. Akwai wanda zaka ƙirga candles, zaka ƙirga candles, zaka ƙirga candles 1, 2, 3, 4. Na gaya mana 1 to 4 candles is okay. Idan kuma an samu impulsive mai ƙarfi, zaka iya ƙirga candles har guda 10. An gane? Maximum 10 candles. An gane ai. To minimum su ne guda huɗu, maximum 10. Idan wannan bai ma aiki ba, to ka yi amfani da confirmation entry. Shine confirmation ɗinka shine price ya taɓa wannan layin na trading. So don haka yanzu na gaya mana yadda ake amfani da wannan impulsive ɗin. Zaka jira kasuwa, ka nemo direction na kasuwa, step 1. Step 2, zaka zana, zaka fitar da ainihin impulsive ɗinka. Step 3, zaka zana trend line. Step 4 kuma zaka zo kai entry. So wannan shine insha Allahu. So ina fata duk wanda ya kalli wannan bidiyon kuma ya ƙaru da shi, za ji alert a cikin banki na, zan ji ƙararrawa, zan ji ainihin incentives, banda addu'a kuma da za a ci gaba da buga mani ta neman albarka da ƙarfin gwiwa, da kuma Allah ya bani nasarar ƙara turo muku da abubuwan da za su amfane ku a kala kala. Sannan still akwai channel da zan buɗe mana wacce za mu dinga koyan harkar technology shi ma, wanda idan forex ya maka wahala, zan nuna hanyoyin da za ka yi amfani da wasu abubuwan harkar technology ne, wanda yanzu shine abin da yake tafiya a wannan rayuwar, wanda in baka shigo shi ba, to lalle lalle rayuwa za ta ɗan dinga maka wahala, tunda misali komai ya riga ya ƙuntata. Amma dai shawarar da nake ba wa mutane, ko da ba za ka yi trading ba, ka tsaya ka koyi wannan harkar, ka tsaya ka gane yadda take. In Allah ya yarda ba za ka dinga rasa na kashewa ba. So wannan shine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.